Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda a ɓangaren su Khaldun kuwa wata sabon salon shafin so da shaƙuwa suka buɗe suna zuba ma juna. Komi nashi ya dakatar yana nuna mata ɗayan special and gentle side ɗinsa mai tsadar da babu wanda ta cancanta ta same shi sai ita. A yanzu komai a tare suke yi, cin abinci, wanka, games, games, most of time ko yana jikinta ko tana nashi. Duk tsananin kunyarta sanda ya kawar lokaci guda Bahiya ta sake da shi sosai, har takan iya gaya masa kalamai masu zafi ba tare da ta ji nauyin shi sosai ba. A kwanakin gaba ɗaya komai takan mashi daidai, amma kwanciyar aure da shi shi ne abu ɗaya da har yanzu ba ta saba ba. Kullum in ya zo sai ta ji wuya kamar na ranar farko, takan rasa wane irin hali ne da ita. Yawanci daga abin ya ciciyo shi zai fara cakularta da wasanni, a haka har sai ta sha wuya a hannun shi kafin ya ƙyale ta. Sati guda kacal amma kana mata kallo ɗaya za ka ga sauyin yanayi daga jikinta. In yana kusa ya ga tana neman ɗaga mai hankali yakan kira gida ya ba ta ta yi waya da Jahan Ara. Duk iya kunyarta da take ji amma haka za ta daure su sha hirarsu irin na uwa da ‘ya. A haka ma tun da aka rabu Hajiya Indira sau ɗaya ta kira ta suka yi maganar su na sirri. Allah ya so a lokacin Kal ya fita masjid. Hajiya ta mata nasiha da wasu sabbin logo na musamman a kan yadda za ta kula da kanta sosai a wannan lokacin da kowa ya san ango na zumuɗi. To ana washegari Kal zai koma kan aikin shi wajejen 8 PM. Yana zaune da ita a kan babbar kujerar main falon shi. Ya rungume ta yana latsa wayar shi, ita kuma tana kallon fim ɗin Die Dress 4. Designer JMY2 mai shegen kyau complete har da haɗaɗɗen slippers ɗinsa ne a ƙafarta. Ta yi ɗamas kuma dama mini jeans top ne iya cibi da wando bum short. Ya mugun matse ta sai juyi take a nashi jikin. Tana sauya masa yanayi har wayarsa ya yi ƙara. Ya ɗauka as usual ransa a haɗe ya fara magana. Daga jin yadda yake amsa call ɗin ta fahimci da Anty Murja ko Sharu ne. Ta san su biyu ne masu pulling leg ɗin shi a kanta. Hirarsu abin dariya a haka har ya kai one hour yana wayar. Miƙewa ta yi alamar ta gaji, ya yi sauri ya kamo ta. Ta komo ta faɗo jikin shi a kan ƙirjinsa. Ta koma ta yi lamo kamar 'yar bebi. Ajiye wayar ya yi ya juyo da kanshi yana kallon ta idonta biyu sai dai ta lumshe ido. Sabida yanda ya rungume ta a yanzun ya sa ta kasa tashi. Ɗan matso da kanshi daidai saitin fuskar ta yayi ya hura mata iska a fuska. Hakan ya sa ta ƙara rintse idanunta. Haɗa goshinta da nashi yayi yana goga karan hancin shi a kan nata. Duk da haka ta ƙi sam ta buɗe idon nata. Murmushi ya murya can ƙasa ya ce, "Hi, open your eyes." Ƙin buɗe idon ta sai numfashi da take da sauri da sauri. Ƙara ɗaura hancin shi da kyau a kan nata. Yana shaƙar numfashinta, ita ma nashi na shiga nata. A take suka sauke nishi mai sauti ba tare da ya raba fuskar nasu ba. Ya miƙar da hannun shi. "Baby, je ki shirya mu fita, mommy na jiran mu." Kai kawai ta gyaɗa mishi a nutse sosai ya ji maganar su, bata ce uffam ba ta tashi daga kan gadon a hankali. Tana tafiya kaɗan-kaɗan tana tattalin ƙafarta saboda har yanzu akwai zugi. Kallon ta yake har ta fita daga ɗakin sannan ya ɗan lumshe ido kafin ya miƙe ya nufi closet ɗin shi. Bahiya tana shiga ɗakin ta fara share hawayen tausayin kanta. Da ƙyar ta yi sallar asubahi sannan ta isa gaban mirror ta yi fakin. Hargitsatsen gashinta da jan ribbon ɗan kaɗan ta feshe shi da hair perfume ya ɗau ƙamshi. Ɗan goran zumar da aka kwaɓa shi da sinadaran mata da small mom ta ajiye mata sai ta ɗauka ɗaya daga ciki ta shiga sha a hankali kamar wacce aka sa ta dole. Daga nan wani haɗaɗɗen tsadadden lace ta ɗauko royal grey ta ƙwama a jikinta. An mata ɗinkin zamani riga da siket sosai ya mata cas-cas a jiki. Ta jawo stool a hankali ta zauna a gaban mirror. Tsime kanta da turare ta fara yi kafin ta jawo firming face powder ta shafa ta rangaɗa ɗaurin ɗankwali. Ta yi slight push back. Mascara take so ta shafa a idonta amma har yanzu idon bai gama washewa ba.
Tsabagen kukan da take ci a kusan kowane dare. Ta shafa Milk Lips Sherbet mai ƙamshin strawberry a lips ɗinta da suka sa lips ɗinta ya yi wani irin kyau. Pink ɗin ya fito sosai, abin sai ya yi kamar ta saka jan-baki. Ta yi carving giranta da brush, sannan ta ɗau ɗan babban mayafinta baƙi mai shegen kyau ta saka takalminta rock jump Valentino Garavani mai tsini kaɗan, black cloth shi ma. Sake feshe jikinta ta yi da turare. Ko minti ɗaya ba ta yi da zama ba shi ma ya shigo sanye da sky blue hoops. Haka nan yau ya ji ya saka native attire, kayan kuwa ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Yadin ba ta da nauyi amma sai ƙyalli take. An mata ɗinkin half jumper design ɗin jikin 'yar kamfani. Ƙafar shi sanye da black cover shoes mai masifar kyau. Ya tsaya tun daga bakin ƙofa turus yana kallon ta. Hannun shi riƙe da faranti mai ɗauke da mop cup da soyayyen French da ya ji ƙwai. Ƙarasowa ya yi ya ajiye a gabanta ya ce, "Eat, it is yours." Ta ɗan murmusa ta ce, "Okay." Zama ta yi tana ta satar kallon shi, tana ɗan tuno da kowane daren su yanda yake mata mamaya. Wani masifar nauyin shi haka kawai ya hana ta sakat. Ganin yadda take ta wasa da bakin gyalenta ya sa shi ya zauna dab da dab har jikinsu na goga juna. Ya fara kallon fuskarta, ba ta motsa ba. Ya ɗau mop ɗin ya fara ba ta tea ɗin a baki. Har ta karɓe daga hannun shi, a hankali ya ce, "To shanye mu tafi." Sai ta kai baki ta sha kaɗan, ta cire a baki ta ce, "Na ƙoshi." Bai Musa mata ba don yana sauri, sai suka fice. Side ɗin Jahan Khatun suka isa. Suka rusuna suka yi gaisuwa tana biye da shi. Normal Jahan take amsa wa Bahiya. Bahi tana ji yake ma Jahan bayanin gagarumin hidimomin da ke gabansa a yanzu. Don kuwa har da ƙarin matsayi zai samu kwanan nan. Albarka dai ta saka mishi. Bahiya ta yi shiru har Junnu ta shigo wajen Jahan Khatun. Ba ta sake ce mata uffam ba. Ita kuwa Junnut bayan masifar kyan da ta ga ya yi mata, ga wani sabon rawar jiki da ya taso mata. Don ta ji da ma a ce kwanan nan zai samu ƙarin girma. Tana ta masa shishshigi yana tarewa. Tsabar kishi amsa gaisuwar Bahiya da ta yi bai kai maƙogwaronta ba. Kal yana miƙewa Bahi ta tashi za ta bi shi. Marmaza Jahan Khatun ta kira ta, ta ce maza ta koma ta zauna. Tana gani ta ba da Junnut izini ta bi shi. Lokacin yana sauri har an buɗe mai motar. Ya ji sautin takun da ganin ba matarsa ba ya sa ya ɗaure fuska tam ko a jikinta. Ta fara da zolaya, "Ango an sha hutu." Bai kula ta ba ta shiga surutai. Tana cewa, "Ana yi dai ana tunawa da mu. Ana yi dai ana tunawa da mu." Agogon shi ya duba ya daɗe haɗe rai alamar tana ɓata mishi lokaci. Abin na cin ta a rai amma sai ta nace kamar bata san me take yi ba. Zai shiga mota ya zauna ta yi sauri ta ce, "Kal, dama ina son mu yi wata magana ne. Yaushe za ka dawo?" Ya ce, "Mene ne maganar? In na dawo ban da time." Ta haɗe rai ta fara wasa da hannayenta alamar bata ji daɗin da ya ce hakan ba. Wani langwaɓe wuya ta yi za ta turo mai baki, tsaki ya ɗauke kai don shi shagwaɓar matarsa kaɗai yake iya burge shi a duniya. Shi baya jin tana burge shi, musamman da ya sha ji tana faɗar wancan maganar a Humaga a kan matarsa lokacin hidimar nan with cruel intention. "Kawai sai ka dawo, tunda har yau ma ba ka da time ɗina." Bai gama jiyo sauran kisisinar ba ya ja ƙofar motarsa da kanshi. Daga ganin yadda direba ya ja motar ta san tsawa ya daka mishi. Wato irin ina damun shi nan ko? Ta kyaɓe baki fu ta shigo ta samu Bahiya da Jahan Khatun har yanzu suna zaune. Wani kallo ta bi Bahiyar da shi, maimakon ta ji haushin wulaƙancin da ya gama mata, sai ta soma jin haushin Bahiya sosai a ranta. Bahiya da shike ta san ba son ta Jahan Khatun ɗin take ba, so tana ganin Jinnu ta fara mata murmushi. Ba laifi Jinnu ta danne kishin nata, ta zauna suka fara hira su uku. Duk iya wayo da salon shan ciki sun yi don Bahiya ta gaya musu wani abu daga sirrin aurenta. Amma shiru haka Allah ya danne bakinta. Kal yana dab da dawowa Bahi ta zame ta tafi ta bar su. A bayan idonta babu irin zaginta a kan Kal da Jahan Khatun ba ta yi ba. Tun abin na wasa har Bahiya ta cika wata guda. Kuma daga ranar har yau Kal bai yi lokacin Junnut ba. Sosai abin ke damun su, ba sa ganin shi sai ya zo gaisawa da safe. A hakan ma a daddafe yana sauri. Yana dawowa kuwa ko da Jahan ta aika a kira shi, akan samu ƙofar sashin nashi gaba ɗaya a kulle. Junnut da ta ga abin nashi na yi ne, dama ita ba ta cika son shiga jikin Bahiya ba a yanzu, sabida kishi na damunta na wuce misali. Ba ta jin za ta iya daurewa sosai. To sun ce ba a ganin shi sai a sashin shi, ya sa ta saura.
Ya sa ta ɗaura ɗamarar shigowa sashin yau ita ma. Kayan yaƙi ta ɗamaro, har da ɗan list ɗinta na kayan masarufi da take so ya siya mata na komawa school. Ta ci uban sneakers ta yi ɗamas ta fito baby de la. Junnu tana kama door ɗin za ta buɗe kai tsaye sai ta ci karo da hannun Bahiya, ita ma ta murɗa za ta fito. Tsayawa suka yi suna kallon juna. Junnu ta kalli Bahiya, a ranta ta ce, "Cap ɗin, ashe munafukar tana sa English wears." Ta sha mamaki da ta ganta sanye da ɗamammen wando da top, kanta babu ko ɗankwali. Wani ƙare mata kallo ta yi, ita kanta ta san Bahi ta haɗu. Sai ta ga kamar English wears ɗin ma sun fi karɓar ta. Komi ya yi ba alamar da ya nuna ita 'yar koyo ce. Junnu ta yi saurin kyaɓe baki ta ce, "Ka ga amare an sha kyau." Bahi ta yi yaƙi don ita ma ta sha mamakin ganin Junnut a wannan lokacin, sai ta ce, "Kar dai kin ta kirar wayana." "No," Junnut ta maida mata direct answer. Kal na ciki? Tana tambayar ta tana leƙowa ciki. Bahi bata amsa ba, ta san ba da wani kayan kirki a jikin Kal ta bar shi ba. Sai ta ɗan ja door ɗin ta riƙe da niyyar komawa ciki ita kaɗai. Ta same shi ta ce, "Junnut, please, ina zuwa." Sai ta juya ciki. Kale ya fito daga wanka kenan yana faman goge jikin shi ya jiyo motsi. Yana juyowa kuwa ya gansu duka biyu. Ɗaya na bin ɗaya a baya, da alama Bahi bata san Junnut ta biyo ta ba. Bahi ta fara mishi maganar Junnut na neman shi a waje. Bai amsa ba, ya mugun haɗe rai. Rabon da ta gan shi hakan har ta mance sanda Junnut ɗin da ta yi gyaran murya kafin Bahi ta farga. Ta juya ta ganta. Ita hakan bai wani dame ta ba tukun, ta ce, "Oh, ashe ma ta shigo, to let me get some coffee." Tana faɗa ta bar su ta fice. Wani murmushin gefen baki Junnut ta cike da kisisina ta matso za ta ce Kal. A hantare ya ɗaga mata hannu, "Please go out. If this is very important, to ki jira ni a falo a ƙasa, zan fito." Sai ta yi tsam ta yi galala yadda ya tamke fuska ya faɗa in a mean tone. Ya sa ta rufa ma kanta asiri ta ja ƙafar ta yi waje. Ta koma falo ta yi zaman jiran shi. Bahi da ta fito daga kicin bata ma lura da ita ba. Tana komawa ɗakin ta same shi har ya shirya wa bacci, cikin ranshi yana so ya tsayar mata akan baya son mu'amalar ta da Junnut. Har na bata damar shigo musu anyhow, amma sai ya ji bai da lokacin yin hakan. Ta zauna kusa da shi za ta ba shi kofin sanda ta rusuna gabansa a ladabce. Ta miƙa mishi ya karɓa. She is so respectful, kominta na burge shi. Hira take masa kaɗan-kaɗan, can ta dawo ta ce mishi, "Ina Junnut ɗin?" Ya yi kamar ba zai amsa ba, daga bisani ya ce mata ai ta tafi. Yana gama zuƙar kofin kuwa ya kashe wutar ɗakin. Wani janyo ta jikinsa ya yi, ya matse ta hannun shi biyu-biyu. "Zan yi fitsari. Ya matse ni." Ta tura shi kaɗan sai ya sake ta, ta sauka da sauri ta shiga bathroom ɗin. Bata fito ba sai da ta rangaɗa wani sabuwar wankan, duk ƙamshin sabulai da man wankan da ta yi using ya gama bula ɗakin. Har wuta Kal ya kunna yana jiran ta, Allah ya sa ko da aka yi ta knocking a bakin door ɗin Bahiya bata ji ba. Kuma ya san ko wace ce ya basar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.